Kwamanda, bari mu saki wannan batu na tsaro tunda magana ake ta lokaci. Tunda yanzu maganar da ake yi, kowace jam'iyya na ta kokawar yadda za ta lalubo mutanen da za ta baiwa tikitin takara a zaɓen da za a tunkara na shekarar 2027, domin ya zo ya gwabza da shauran waɗanda jam'iyyun da za su fafata a wannan zaɓe za su tsayar. Jam'iyyar ADC a makon da muka yi bankwana da ita da shi ta karɓi baƙuncin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Rivers kuma tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi, waɗanda duk suka mayar da fama-famansu da suka cike da buƙatar ta sahale musu ta ba su damar takarar shugabancin wannan ƙasa. Wanda a lokacin da suka mayar da fam, kowa ya ɗan tofa albarkacin bakinsa game da yadda yake kallon tafiyar gwamnati da kuma irin abin da wataƙila idan da a ce shi ne akan wannan kujera zai iya yi. Atiku Abubakar ya ce magana wannan yanayi da ake ciki na koma baya da taɓarɓarewar tattalin arziki, idan da zai samu damar a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wannan shekaru 4 da misali zai yi, idan da shi ne akan kujerar, zai ga yadda zai yi ya canja fasalin wannan ƙasa da al'umma za su ce san barka. Shi ma Rotimi Amaechi ya faɗi nasa, yake cewar shi kuma ƙwarewar da yake da ita da gogewa ta fuskoki daban-daban za ta ba shi azamar da idan da a ce ya samu wannan dama, shi ma a cikin shekaru 4 zai sauya fasalin wannan ƙasa. Ban san ya ka kalli waɗannan maganganu na waɗannan ƙusoshin siyasa na
Wallahi dukkansu mutane ne waɗanda suka cancanta, mutane ne kuma ya kamata mu amince da su. Shi dai Amaechi ɗan South South ne, kuma a ƙabilar Najeriya babu waɗanda suke ƙaunar 'yan arewa irin 'yan South South, domin za ka ga cewa duk lokacin da ake tashin hankali za ka ga cewa ba za su taɓa zuwa su yi mana kisan mummuke a ɓangaren su ba. Ba inda ma muka ɗan fahimci watan muka ɗan watan aka ƙalubalanci 'yan arewa irin lokacin da Wike ike gwamna, domin har ya fito ina cewa Port Harcourt ba ta musulmi ba ce, Rivers ba ta musulmi ba ce. Alhamdulillah, su Tompolo suka fito a matsayinsu na musulmi ya rushe mana masallaci da sauransu. To banda wannan, da wahala ka ga ɗan South South, ɗan halak ɗin South South baya son abin nan. Kuma Amaechi ɗin nan kamar ɗan arewa ne, dan ina da sarauta ma ta arewa, kuma za ka ga duk abubuwan da ya faru a arewa yana zuwa ko ya yi jaje ko kuma ya yi munna. To balantana uwa uba Atiku namu. Atiku namu ne, Atiku ɗan arewa ne, kuma Atiku a koda wanne lokaci shi ɗan adam Allah ina iya canza shi, domin babu wani abu tabbatacce banda ikon Allah subhanahu wata'ala. Atiku ya cancanta i riƙe ƙasar nan. Matsayinsa na ƙwararre, na farko dai jami'in tsaro ne ba tun yanzu ba, kasta. Ya zo iya mataimakin shugaban ƙasa. Kuma ɗan gwagwarmaya ne wanda akan gwagwarmaya a lokacin Sani Abacha har gudun hijira ya yi. To kaga ya cancanta isan tsaro a kuma ba shi dama a matsayinsa wannan isan ƙasar nan kuma isan arewacin Najeriya. Kuma Atiku, ina kwana ina tashi da baƙin cikin halin da al'ummarmu suke ciki, sannan ina kwana ina tashi da lalacewar tattalin arzikinmu, sannan ina kwana ina tashi da rage darajar naira da sauransu. Wannan abin duk yana damun Atiku Abubakar. To amma abin da za mu iya cewa, duk 'yan takarar da za su fito, kowa an san halinsa, ba wani sababbi ba ne, ballantana a ce ba sabon yanka rake ba ne. Amaechi ƙwararre ne, sannan kuma shi kansa Atiku ƙwararre ne a siyasa, ƙwararre ne a tsaro. Shi kuma Bola Tinubu ɗan siyasa ne, amma siyasar sai ta zama tana da bambanci da sauran mu 'yan siyasa. Saboda siyasar mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba mu mamaki mu 'yan arewa, kuma abin da yake damun mu shine a matsayinmu na ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ta kamata al'umma su zama ɗaya a gare shi a matsayinsa na shugaban ƙasa, ko da sun zaɓe shi ko ba su zaɓe shi ba. To mu a tunanin sai muka ga mu da muka zaɓe shi ma yau gashi ba a biya mana buƙata ba a siyasance. To irin wannan shi yasa Idan ka ce Amaechi ya fito shugaban ƙasa, babu laifi, amma shi kansa kura ta san gidan mai babban sanda.
To, shi wa ɗin?
Shi Amaechi shi kansa ya san Atiku gaba ike da shi a siyasa, gaba ike da shi a ƙwarewa ta kowane ɓangare. To ina ganin idan Atiku ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa, a iya ɗaukan Amaechi ya zama mataimakinsa. A fa yanda muke tunani, kuma ba mu san hangen sauran shugabanni ba, mu san hangen sauran jagororinmu na arewacin Najeriya ba. To ina ganin haka za a yi mamaki. Saboda ni kullum abin da na yarda da shi, mutanen arewacin Najeriya wajibi mu haɗa kanmu. Duk sauran ƙabila suna da haɗa kai, amma mu ban da mu 'yan arewa saboda hassada da baƙin ciki. To amma wannan wutar fa da ka sani ta kama mu take cin mu. Wannan wutar fa idan ba mu ɗauki matakin mun zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya ba, to wannan wutar za ta cinye mu gaba ɗaya. Ba ma tukunna arewan ba, har al'umma arewa sai wutar ta cinye, wannan wutar ta siyasa. To shi yasa muna kiran talakawa, muna kiran duk waɗanda za su yi zaɓe. Magana ce ta yanzu ake gudun ya da ƙanin wani tsakanin wani ɓangare da wani ɓangare. To wajibi mu haɗa kanmu. State 19 ɗin nan sunna ce a gare mu mu ba Atiku goyon baya. Saboda ba don wani abu ba, naka shine naka. Duk abin da yake faruwa a ƙasar nan yau da Atiku ne yake shugabancin ƙasa, wallahi ba za mu gamu da shi ba. Saboda na tabbata zai kishin arewa, zai kishin Najeriya. To shi yasa mu mutanen arewacin Najeriya state 19 mu ba Atiku goyon baya. Idan muka ba shi goyon baya, saura state nawa ya rage wanda zai nema? Tunda an ce ana da buƙatar state 25. Ana da buƙatar state 25. Kaga tunda ana buƙatar state 25, nan muna da 19. Tunda muna da 19, kaga za mu nemi guda biyar ne a ɓangaren su Amaechi da ɓangaren Yarabawa da sauransu. Amma za ka ga cewa idan ba mu haka ba, to ina gaya maka gaskiya, abubuwa da yawa za su zo su dame mu. Mu muke da yara 'yan shaye-shaye fiye da kowa. Mu muke da yara 'yan daba fiye da kowa. Mu muke da yara marasa aikin yi fiye da kowa. Mu muke da yaran da ba su da ilimi fiye da kowa. Mu muke da yaran da sun gama ilimi babu aikin yi. To kaga idan muka zaɓi Atiku, to ina gaya maka gaskiya za mu samu nasara a wannan fannoni, domin Atiku ina da iyali, ina da jikoki, ina da 'ya'ya. Don haka ina tabbatar maka idan muka zaɓi Atiku, duk mai yara zai ji tausayin 'ya'yan wasu. 'Ya'yan talaka suna cikin halin kaka na kayi saboda arewan babu jagorori.
Duka faɗin
Kwata-kwata arewa babu jagorori. To yanzu bara in maka bayani bayan na sauka daga kan wannan magana. Shi yasa dole mu haɗa kanmu, mu so Atiku, mu yadda da Atiku. Kuma duk mutumin da ka sani ina yin daidai, ina yin kuskure. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine kawai Allah ya tsire daga kuskure. Zaka ga Abu Safiyanu ɗan kasuwa ne, kuma mai kuɗi ne, kuma jagora ne a lokacin da baya ra'ayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Amma kaga da Allah ya shirye shi, sai ya komo ina ra'ayin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama har ya zama sahabi. To ba dalilin da zamu zargi Atiku mu ce duk wasu abubuwa da ya faru kuskure a baya, shi bani Adam ne, zai iya faruwa akan kowa ba akan Atiku ba kawai. To shi yasa wannan kurakurai mu 'yan arewa dole mu masa afuwa a matsayinsa na bani Adam. Wannan sahabi ne na Annabi Abu Sufyanu, yayi kuskure da farko kuma izo i gyara ya tuba. To don haka Atiku ma ina magana da yawun mai girma shugaban ƙasa Atiku Abubakar, 'yan arewa kada mu duba abin da ya faru baya, mu duba fuskantar masifar da take tare da mu ta rashin tsaro, ta rashin ilimi, ga daba, ga abubuwa da yawa. To don haka muna ganin Atiku Abubakar ina da shekarun da Allah Ubangiji sai ya canza masa tunani daga kansa izuwa na al'ummarsa, daga na al'ummarsa ya canza shi izuwa na san ƙasa da al'ummar ƙasa. To.
To don haka mu wajibin mu 'yan arewa sunna ce mu fito mu mara wa Atiku ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Ba don wani abu ba, dama an ce idan hagu ta ƙiya sai a koma dama. Demokuraɗiyya ce, za mu iya zaɓar kowanne mutum. Kuma za a ce a kwamanda ina cikin jama'iyya ta APC, amma yanzu gashi ina cewa a zaɓi mai girma Atiku Abubakar.
ta APC,
Eh, idan na faɗa haka, waɗanda suka koya muku demokuraɗiyya su ne iyayen demokuraɗiyya Amerika, wannan har yanzu da tsarin mulkinta muke amfani. General Colin Powell ina Republican ya fito ya ce shi ba zai yi ɗan takararsu na Republican ba, Barack Obama zai yi na Democrat. Kuma haka ake yi, Barack Obama kuma ya faɗi duk waɗanda suke kusa da shi su yi Barack Obama. Kaga kenan ba laifi ba ne dan ina cikin jama'iyya, domin gwamnatin ce ban gamsu da abin da take yi ba, ban gamsu abin da take min a arewacin Najeriya ba.
Cancanta kake so?
Cancanta nake buƙata da inganci da kuma mutumin da zai zo iwa Najeriya wani abu imin arewa. Kaga arewan nan, wallahi yau idan Allah ya kawo Atiku idan ba ni da wannan matsala ta tsaro yayi mini komai, Allah isa ka da mai ƙara mana komai a arewa. Idan ya fito, matsalar da muke ciki ta tsaro, Allah Ubangiji ya yi mana ita a ƙarƙashin mulkin Atiku. Kuma muna roƙon Allah isa wannan matsaloli namu, Atiku Abubakar shi zai yi jagorancin da zai raba mu da su. Allah, muna roƙonka da sunayenka masu girma masu daraja, kai ne Al-Aziz, kai ne Al-Ghafur, kai ne Ar-Razzaq, kai ne lam yalid wa lam yulad, kai ne wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, muna roƙonka, Atiku zai zama alheri ga ƙasar nan, Allah ka bashi shugabancin ƙasar nan, amma sai mun haɗa kanmu mu arewacin Najeriya. Talaka, kuna kallon bala'in da muke ciki. Ina waɗanda aka yi kidnappers ɗin 'ya'yansu? Ina waɗanda aka yi raping ɗin 'ya'yansu? Ina waɗanda aka yi raping ɗin matansu, a gabansu aka lalata matansu? Ina waɗanda suka rasa kuɗaɗensu aka ce sai sun kai kuɗin fansa? Ina waɗanda suka rasa ƙauyukansu aka ƙone musu? Ina waɗanda suke da 'yan uwa a wajen da bala'in nan ya shafa? To ya zama wajibi mu zo mu faɗa kanmu gaskiya. Babu wani maganar jama'iyya, mu Atiku muka ce a yi. Maganar jama'iyya ta ƙare, mutum mai inganci ake so a yi. Kuma Atiku, duk ingancin da duk abin da zaka zaɓe shi, Atiku ina da inganci akan wannan layin. Shi yasa mutane da yawa, ai kwamanda kaza kaza, kuma ina rantse maka da girman Allah, ina son Atiku dan na san cewa ya cancanta, amma na rantse maka da girman Allah, naira ɗaya bata taɓa shiga tsakanina da Atiku ba. Amma ni fa ɗan gado ne na Nehu, don haka mu muna da wannan aƙidar cancanta, cancantarsa na gani.
Za ku juri rana da iska akan ku faɗi cancantarsa ko da ba komai.
Da can muka juri rana muka faɗi gaskiyar PRP da sauransu lokacin tana ƙarƙashin Malam Aminu Kano. Sannan kuma ka sani fa ni ɗan santsi ne. Muka bar jama'iyyar muka zo muka ɗauko NPP. Na sa tsakiya, na riƙe ƙyasga, na sa jar hula, na sa farin les, duk akan aƙida. Don haka za mu jure rana da dare, zafi da sanyi, za mu jure akan tallan Atiku, mu wayarwa da 'yan arewa kai, mu wayarwa da talakawa kai. Wallahi wannan ni'imar da Allah ya ba mu ta Atiku, idan muka sake ta kubuce, to duk halin da muka shiga kan mai kuka da kowa mai kuka da kanmu. Munafuncin mu da rashin son junanmu shi ya janyo mana wannan. Amma mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, wajibi sunna ne mu zo mu yi Atiku, mu mutanen arewacin Najeriya. Ina tabbatar maka kuma za mu yi Atiku, za mu faɗa a zo a yi Atiku, saboda gazawar gwamnatinmu ta APC, saboda mu aka yi tallanta. Ina ɗaya daga cikin wannan tallan Bola Tinubu, ina ɗaya daga cikin wannan ne sadaukarwa na fito har nake rigima a lokacin da Atiku
akan ai Tinubu.
Akan ayi Tinubu. Amma yanzu ga shiga abubuwan da yake faruwa, kuma da yawa mutane Muslim Muslim ticket ya ja hankalin musulmi. To an yi yanzu Muslim Muslim ticket din bai zama alheri ga addinin ba, bai zama alkhairi kuma ga musulmin ba. Don haka za mu canza, za mu yi Atiku ba ji ba gani, za mu wayewa da talakawa kai akan Atiku. Atiku namu ne, ɗan arewa ne, domin siyasar ta koma ta ɓangaranci. Idan ma an yi zaɓen yanzu, zaka ga wani ɓangare shi yake da kaso mafi tsoka game da mukamin gwamnati. Idan an cire wannan, sai a dasa wannan, kuma wannan ake dasa din duk a cikin kabila ɗaya ne.
Amma ya za ka yi da maganar da ake cewar yanzu lokaci ne na mutanen kudu, wanda a cikin wannan abun ma har jam'iyyar NDC ta fito ta ce ita ɗan kudu kurum ta bawa dama ya fito takarar shugabancin wannan ƙasa a zaɓen nan? Aka jiyo ɗaya daga cikin 'yan kuɗin, Peter Obi, yana cewar idan aka ba shi dama, shi wa'adi ɗayan da ya rage musu 'yan kudu zai yi, kuma ya miƙa mulki ga 'yan arewa domin lokacinsu ne shekarar 2031.
To amma ina ganin mulkin kama-kama baya daga cikin constitution na Najeriya.
Wai don maslaha da tafiya.
Ai maslaha, majority can carry the vote. Ko a America, waɗanda suka fi kowa yawa su suke mulki. Domin ita demokuraɗiyya tana da buƙatar yawa ne. Muna da yawan da a Najeriya za mu ta yin mulki na farar hula. Domin kusan, idan ba mance ba, muna da wajen kashi 50 daga cikin 100 na masu jefa ƙuri'a ta ƙasar nan. Sauran ɓangare uku mun bar musu kashi 50. To kaga cewa a zo a ce wani kama kama, kuma mutane suna magana. Ni ɗan arewa, ni ɗan jihar Kano. Allah ya kiyaye tsautsayin da zan zaɓi Obi. Saboda ba don wani abu ba. Eh, Allah ya kiyaye tsautsayin da zan zaɓe shi.
Abin da Misali, mutum ne wanda yake cewar yana da shi ma ƙudurorin da zai zo ya kawo ƙarshen matsalolin da kai ma kake kuka da su.
Ƙudurorinsa na Biafra ne. Duk wani Ibo kuma ina da wannan aƙidar ta ƙasar Biafra. Kar ka mance, Obi ɗin nan fa ina gwamna fa ice duk ɗan arewa sai an masa identity card ya rataya sannan ya shiga jiharsa. Obi ne fa ya faɗi wannan. Kada ka mance, ƙabilar Obi ne suka zo suka ringa satan mana yara a zahirance.
Ake zargi.
Babu wani magana zargi, ni na je na gani a MTD, na ga yaran da aka je aka kwato. Ni ne ɗan siyasa na farko da na fara zuwa. Na farko, an raba su da language ɗinsu, watan shine Hausa, duk broken suke yi. Sannan an raba su da addininsu. Sannan kuma aka canza musu suna, wata yarinya har Cinyere ake ce mata. Ni na je na gansu a MTD. Don haka ga wannan ba zargi ba ne, mutanen Obi ne suke wannan. Kuma Obi, tun da ake rigimar Kanu, baka taɓa jin Obi ya yi magana akan Kanu ya ce bai kyauta ba ko kuma abin da yake ba daidai ba ne. Kaga kenan dukkansu gaba ɗaya manufarsu ɗaya ta ƙin watan Bahaushen arewa.
Amma ga kusa a jam'iyyar NDC a kuma jihar ka ta Kano ya ce wannan abin da aka yi shine sulhu ko maslaha a tsakaninmu, kuma yana goyon baya.
Eh, to shi ai demokuraɗiyya ake yi. Dan Kwankwaso ya fito ya ce ina goyon bayan Obi, shi kuma ya zama mataimaki, wannan ba abu bane, buƙatar kansu ce. Saboda 'yan siyasa ne na 'yan gafara sa ban ga ƙaho ba. Da kashi har Kwankwason. Don haka ka zo ka ce za ka zaɓi Obi, ai ka yi asara in dai kana ɗan arewa. Saboda ba don wani abu ba, har gobe mutumin da yake da aƙidarsa ta Biyafara zai yi ƙasar kansa, ka ɗauki mulki ka bashi, wawan ina ne kai? Ai ba da gatari aka sha mu ba.
Shi fa bai taɓa cewa yana goyon baya ko yana kyama ko wani abu da ya kama da haka.
A'a, bai taɓa cewa ba, ai shiru ma magana ce.
A ai mai yankan hanzari tunda bai faɗa ba.
Ai mu mun yanke masa ma hanzari, mutumin da izo ice duk ɗan arewa zai shiga jiharsa ba sai da identity card. To wannan ma hujja ce. Ka zo ka zaɓi Obi, ka zaɓi Inyamuri a ƙasar nan, mutumin da har gobe burinsa ƙasarsa Biafra ita ce a gabansa, kuma tun daga sarakunansu, gwamnoninsu da sauran masu faɗa a jinsu da 'yan siyasarsu, aƙidarsu ɗaya, magana Biafra. Kwanan can fa suka je wajen shugaban ƙasa suke cewa ya kamata a yi wa Kanu afuwa. Dukkan su fa suka je fa, collectively ɗinsu suka
Ai wataƙila matar na tuba ce ko?
Ka fahimta? Yanzu wannan yaron ɗan ta'adda ne, inda Amerika ne da rai da rai za su ɗaure shi. Domin ka zo ka ce, kuma da yake ba su da kunya galibin Ibo ɗin nan. Duk inda za su a ƙasar duniya da fasfot ɗin Najeriya suke tafiya, amma ba su mai da Najeriya ƙasar su ce ba har gobe. Suna nan akan Biafra. Ka ce za ka zaɓi Kanu, ka ce za ka zaɓi Obi, ai ka zama hankakan takara arewa, ka zama mahaukaci wanda baka san abin da kake ba, kamar yadda ake ce mana mu kamar kaji ne, idan aka watsa mana tsaba karɓa muke.
Don haka Obi idan ya zama shugaban ƙasa, ni na gode Allah da ya fito. Da shi da Tinubu za su raba ƙuri'u na kudu. Sannan kuma idan kuma Allah ya ƙaddara tsohon shugaban ƙasa Goodluck ya fito, sai su raba ƙuri'a uku, mu kuma tamu ta arewa su ta 19 sai mu taru mu dunkule mu zuba a Atiku. Shikenan Atiku ya zama shugaban ƙasa da yarda Allah subhanahu wa ta'ala.
Amma kana sane da bayanan da aka jiyo shugaban ƙasar yana yi a baya-bayan nan cewar irin manufofi da kuma yadda yake ƙoƙarin dawowa da tattalin arzikin wannan ƙasa hayyacinsa, idan al'ummar ƙasa suka sake sahale masa, to ɗorawa kurum zai yi da za su ce san barka a
Wannan ra'ayinsa ne, kuma abin da yake buƙata kenan, abin kuma da yake so ya cimma buri kenan, amma abin da wuya gurguwa da auren nesa. Da wahala ɗan arewa su zo su sake zaɓa Ahmad Bola Tinubu.
Baka gamsu da gyaran Baka gamsu da gyaran da yake yi a fannin ba?
Ni ban gamsu ba, ban gamsu ba kwata kuma ba kwamanda kawai ba.
Da aikin da aka kawo Su Abba Bichi ya fito ya ce duk wanda ya ce ma shugaban ƙasa Tinubu bai kawo wani aiki a arewa ba ko bai aiki a arewa ba, kawai mutum dai yayi ra'ayin kansa ne siyasa, amma ba dan ba a yi aiki.
Ba kwamanda ba. Ka gani? Shi ma abban da i wannan magana ya faɗa ra'ayin kansa saboda dan ya samu tiket ya samu shiga, amma ba dan halin da al'ummarsa suke ciki ba. Ina so in gaya maka, ka san 'yan siyasa nan yanda suke, duk masu goyon bayan Bola Tinubu, to ina tabbatar maka kujerarsu suke karewa, amma ba halin da ake ciki a arewa ba. Halin da ake ciki a arewa ya yi munin da kai ɗan arewa ne za ka nuna baƙin ciki da damuwa. Balantana shi a baɗan majalisa ne, ɗan anshin shatan Bola Tinubu ne, su dai su tsira gafiya tsire da na bakinki. Irin su Abba duk su ne irin waɗannan 'yan majalisa a arewa. Maye amfanin su, maye amfanin su wakilci mutane.
Suka kawo, kaga kwamanda ai
Babu magana, babu magana ci gaba.
Tituna guda biyu da aka kawo ko a nan cikin jihar Kano na layin dogo, wanda ya fito zai zagaya ya tafi su Lagos, ina ne arewacin nan ya zagaya, da kuma wanda zai zagaya cikin ƙwaryar birnin Gwamnatin tarayya ta kawo.
Ai Buhari ne, Buhari ne.
Ga titin wuju-wujin nan shi ma gwamnatin tarayya da suka gaba.
Kaga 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 Wuju-wuju magana ce ta Umaru, shi ya fara kawo shi.
Umaru Yar'adua.
Umaru Yar'adua.
To.
Sannan mai girma Janar Muhammadu Buhari shi ya kawo wannan titin hanyar jirgin daga nan har Nijar, shi ya kawo ta. Don haka ba wani abin burgiya ba ne. Su Abba yara ne a siyasa.
Na ƙwaryar Kano fa da zai zagaya.
Na ƙwaryar Kano za ka ga cewa a lokacin mulkin Buhari Ganduje ce za a yi wannan. Don haka ba wani aikin su wannan yaran Abba ba ne. Su 'yan buƙata ne, 'yan duk inda ta faɗi sha ne, in dai za su samu kwamiti mai ƙarfi, to babu ruwansu, komai ma ya faru a arewa ba abin da ya shafe su.